Shi. Wannan shine ƙarshen rayuwar Annabi a taƙaice, shekara-shekara, alaihi salatu wassalam. Yan uwa mutanen wannan tsohon gari, kamar yadda muka yi alkawari, ba za mu daina ba, duk shekara za ku ci gaba da haɗuwa, muna ci gaba da cika alkawarinmu na Allah, da alkawarinmu na manzon Allah, da alkawarinmu na Shehu Tijjani, da alkawarinmu na Shehu Ibrahim, da alkawarinmu na Shehu Abdulkadir, da alkawarinmu na Shehu Nasir. Allah ya saka musu da mafificin alheri. Wannan alkawari muna cika shi kuma ba za mu daina ba. Ko da kalma ɗaya za mu yi, ba ma kalma ɗaya ba, mu zo kawai a haɗa jama'a, a miƙe a karanta mana Salatul Fati kafa ɗaya, kowa ya gida, muradi ya cika. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka muku da alheri. Akwai ɗan malamin nawa kuma malami na, Saidi Inyas, Allah ya ƙara masa lafiya da himma. Ya zo muna da wani alheri da muna zaman Zaria aka rubuta Hujjatu Tijjaniyatu lokacin shekarar hudowa Izala. Muna Zaria. Malaminmu ne Shehu Malam Ahmad Iyatawa, Allah ya jaddada masa rahama, shi ya kai ko ina da magana, sai Shehu Abdulkadir ya rubuta wannan littafi ya bashi. Daga nan aka buga hadisi. Shine nan Shehu ya buga da izinin Shehu Malam Nasiru, ya buga da izinin Shehu Abdulkadir shehunsa. Shi kuma da aka buga shi ya ƙare wancan lokaci, gashi bana ɗansa ifa na yanzu ya sake buga shi. Shi wannan Inyas da kuke gani, shi ya buga shi, ya zo saboda jama'a su amfana. In namiji ya saye ko mace ta saye, kamata ya aje a karanta gaban malamin da ya sani. Muna nan da malamai nan, su liman suna nan, Liman Bakari, su sarkin malamai suna nan, ga sunan, ku zo ku sa wannan littafi gabansu, ku karanta su bisa ga hujjar Ƙur'ani da hadisi. Kusan Tijjaniya ba ta wasa ba ce. Na rantse da Allah, da shaidan da Yahudu da Nasara da shaidanun mutane ba su yadda ka ci gaba da karanta Tijjaniya, domin duk mai karanta Tijjaniya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in dai Allah ya karɓi rayuwarsa yana karanta ta, na rantse da Allah ba maganar shiga wuta, maganar aljanna ne kawai. Sannan maganar wata rigima ta tashin kiyama ba ta tare da wanda ya karanta ɗariƙar Tijjaniya tare da sharaɗinta kuma ya riƙe ta yana yi har ya mutu. Saboda haka wannan ɗariƙa tamu ba ƙarama ba ce. Kuna jin ana faɗa, kuna ɗauka kamar wasa. Maza su karɓa, mata su karɓa, wannan alheri ba ƙanƙane ba ne. Sannan kuma kada ku manta, muna zo muku da hatimun nubuwa, hatimin nan ya goran nan da ke tsakiya. To muna zo ma jama'a da shi duk shekara. Bana hatimin annabta yau, kun san komi na ƙara tsada, ba hatimin ya yi tsada ba, takarda. Saboda haka maimakon a karɓe ta ₦100, yau jikka ne. Mai izini, izini wanda muke ba sharu kuɗin. Saboda haka jikka ake bayarwa mai buƙata. 'Yan mata da ba su yi aure ba su fansa, matan da ke da aure ba su haihu ba su fansa, matan da suke haihuwa suna wabi ana mutuwa su karɓa, matan da suke da maza suna da fitina tsakaninsu da mazan ba yadda su karɓa, su ga abin da Allah zai alfarma hatimin annabta. Don haka wannan hatimi na biyu. Na ƙarshen bayanin da zan yi shine, kun san duk shekara, kuma da hankalinku ku saurare ni, duk shekara akwai sharifin da ke bugo muna wannan takarda ta hatimin, muna zuwa da ita, mutane kuma na amfana. To shi ya zo muna da wani tozali shekara 4 da suka wuce yake zuwa da shi. To na bana ba irin na bara ba ne. Tozali kwalli irin na gidan Annabi Muhammadu ne wallahi. Dutsen Turi Saina'a ne da tozalin armudu. Shi yana magani ɗaya bayan ɗaya guda 16. Wallahi ko gida ka sayi tozalin nan ka ajiye shi ɗakin ka kuro, billahi ladi duk abin da kake nufi a wurin Allah, Allah zai tabbatar maka kuma ya kiyaye ka da sirrin wannan hatimin nubuwa. Ana rubuta shi ne, ana zuba masa Zamzam kamin a niƙa shi. Yana maganin ciwon ido kowane iri, komi kankancin shi, ka kaɗa ga ruwa irin fiye wuta ɗin nan sai ka shanye.
In an kwana 3 ka sake kaɗa na biyu ka.